Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu mun sani wannan taron dillancin nan da ake, ina gama ba masu mutane a cikin su.
Federal Ministry of Works ta ba da kuɗi da za a zo a yi wannan aiki. Amma tun daga lokacin muke neman wajen da za a zo a samu a yi wa al'umma aiki, duk an yanke wannan wurare.
Idan da matsala a cikin kasuwar Kantin Kwari, abin da ya kamata sai su rubuta takarda.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Jaridar Premium Times ta rawaito ta ƙididdiga da ke nuna cewa gwamnatin shugaba Buhari ta kashe naira miliyan 5,000 wajen motoci na ofishin shugaban ƙasa a cikin shekaru 6, waɗanda shugaban ya shafe yana gabatar da kasafin kuɗi daban-daban a shekaru daban-daban. Jaridar ta ce ƙididdigar da ta yi ta nuna cewa a madadin wancan kuɗi, gwamnatin za ta iya gina ɗakunan shan magani da suke a mazaɓu 500 a kan kuɗi naira miliyan goma goma kowanne, wanda kuma zai zamo miliyoyin 'yan Najeriya sun amfana, musamman ma waɗanda suke karkara da samun kulawar lafiya ke matuƙar yi musu wahala. Premium Times ta ce irin wannan kashe kuɗi da gwamnatin ke yi na zuwa ne a gabar da gwamnatin da kanta ke kokawa cewa babu kuɗi a ƙasar, da haka take yawon ciwo bashi domin gudanar da ayyukan ƙasa, wanda har bashin ƙasar ya kai kusan tiriliyan 40. Masana tattalin arziki yana ganin yawan kuɗin da ake kashe wa gwamnati da suka haɗa da ɓangaren majalisu su ne suke lashe kaso mafi yawa cikin kuɗin da gwamnatin ke warewa a kasafin kowace shekara. To wannan kenan. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa a nan Kano, musamman ma da jam'iyyar APC ke ci gaba da motsawa bayan da ta gudanar da zaɓen shugabancin ta wanda ta kai ga an samu shugabanci biyu. Bayan wancan rikici, har ila yau akwai wasu masu kokawa kan yadda wasu 'ya'yan jam'iyyar ke raba kafa tare da yawo gida-gida ba tare da tsayar da imanin siyasar su guri guda ba. Sunusi a wuci Gwammaja na jam'iyyar APC na daga cikin masu wannan korafi.
Na ji wani taron dillanci da aka yi wanda daman an saba yin irin wannan taron a gidan wannan mutumin, wanda kuma kowa ya sani a baya ba abin da ake yi ma idan an tara wannan taro. Amma yanzu da aka kira ku wannan taro wanda dama kowa ya sani da shi aka yi wannan dillanci aka tafi jam'iyyar PDP, kuma da shi aka yi wannan dillancin aka kuma dawowa jam'iyyar APC. To yanzu idan kun je ya baku karɓa ku ci, daman haƙƙin ku ne.
Riga kake ɗinka mara wuya.
Mu mun sani wannan taron dillancin nan da ake, ina gama ba masu mutane a cikin su. Kwanan nan masu mutane za su fito su dinga barranta kansu da wannan taro kuma da wannan gida. Saboda haka ya kamata malam ka sani, Kano jam'iyyar APC ta ɗan sarki ce, kuma mai girma gwamna shine jagoranta. Ga su irin Murtala su Langari, duk su ne jigajigai manya-manyan durkoki na jam'iyyar APC. Ko me za ka yi, jam'iyyar APC muna nan, kuma ta jama'ar APC ce. Mutanen Kano suna tare da ɗan sarki da mai girma gwamna. Saboda haka wannan taro na dallanci, ina so in tabbatar muku cewa da ikon Allah sai mun rusa shi, kuma zan ci gaba da jin a taron abin da ake tattaunawa a wannan taro, ni kadai sai na rusa wannan.
Baka ganin har yanzu ba a tabbatar da shi ɗan sarkin a matsayin zababben shugaban jam'iyya ba?
Tabbatarwa alaji, mutane su fito, kana jin wakilan jam'iyya sun zo Kano sun yi komai, sun ɗauki raport sun tafi. Alaji, ai ɗan sarki jam'iyyar APC tasa ce, kuma mai girma gwamna shine jagora. Ga su irin Murtala su Langa da kamar da na gama, duniya ma ta sani, kowa ya sani mu ne da jama'a. Alaji, wancan taro na dillanci fa ina gaya ma dama da shi ake yi a tafi jam'iyyu, kuma aka kuma dawowa da shi jam'iyyar APC. To kuma Allah ya tona wannan harka asiri, kwanan nan zaka ji masu jama'a cikin su sun fito suna barranta kansu da wancan gida.
Su ma fa suna ikirarin cewar an turo musu wakilci daga uwar jam'iyya ta ƙasa.
A ka ƙyale wannan zancen su ne kawai suke. Kowa ya sani jam'iyyar APC ta ɗan sarki ce, kuma ta mai girma gwamna ce, ta irin sun Murtala su Langara ce, yaƙi sai da komanda, wanda kowa ya sani su ne masu taimakon jama'a kuma su ne da jama'a a jihar Kano.
Sunusi a wuci Gwammaja kenan na jam'iyyar APC. Sai dai Harisu dan Majan Gandojiya ya shigo ne yana cewa matuƙar dai ana so a magance irin waɗannan matsaloli, to dole a saka Sanata Barau Jibrin a gaba.
Bata kamata wai a ce wai ka kira ni ka rinka wai gaigaya mun wasu maganganu ba akan wai tafiyan mu ta gidan Sanata Barau Jibrin. Kai ne nan fa a kwanakin baya kake fa gaya mun irin fa abubuwan fa alherin da Barau Jibrin ya yi maka, sannan kuma da yake wa al'ummar jihar Kano. Ni wasu ma fa abin alkhairi da Barau yake, kai ne nan fa kake zuwa.
Kake gaya min.
Layi ne na siyasa, baka jin watakila da yana wancan layin, yanzu kuma ya sauya layi ya koma wani layi na daban.
Ina kira fa da kai, ni fa ni ina gaya maka, ni fa ni ba kaza ce ciki goge baki ba, kuma dai a ƙaramar hukumar Madobi na ɗauko dai ni dai tallan Sanata Barau Jibrin. Ina dai gaya maka, babu wallahi tallahi mutumin da billahi lazi la ila illa huwa ya isa ya taka mani birki a ƙaramar hukumar mu ta Madobi akan wai tafiyan mu ta Sanata Barau Jibrin Maliya.
Tafiyar ka kake tallatawa, shi ma kuma kaga nasa gwanin yake tallatawa.
Ai haba ja'yan, ina gaya maka me jama'a fa ake so bawan Sanata Barau Jibrin shine nan al'umma suke son yi, al'umma rahama ne.
Waye mai jama'a? Amma a ina misali ka ji cewa al'umma Sanata Barau Jibrin suke so?
Ja'yan, a matsayinka na ɗan jarida ka ɗauki abin nan taka ka zagaya ƙwaryar jihar Kano da kewayenta, ka ji maganar wane ne ake yi, maganar Sanata Barau Jibrin da kuma ɗan zago ake yi a jihar Kano.
A jam'iyyar APC ma fa ana ganin ba kowa ne yake mara masa baya ba.
Mu dai mu al'ummar jihar Kano mutane ne na masu daraja. Mu dai Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya cika maka burinka 2023, kai kuma ɗan zago kai ne nan shugaban jam'iyya.
Harisu ɗan Majan Gandujiya kenan a jam'iyyar APC. Ko da dai duk da wannan dambarwa da ke faruwa, su kuwa 'yan jam'iyyar PDP na ganin matakar 'yan jam'iyyar APC za su ci gaba da yin kalamai marasa tushe ga jagororinsu, to fa ba za su taɓa kyalewa ba, kamar yadda Honorable Idris Ismaila, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Gwarzo, ke nuna rashin jin daɗinsa akan wannan batu.
Sakamakon kalaman ɓatanci da ya ga Injiniya Rabi'u Muhammad Musa Kwankwaso cewar ba a mai alarabi ba, a mai ta'aziyya ba, to ba za a mai ta'aziyya ba, ba kuma za a mai alaraya ba. Tsakaninka da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, ka kalli ƙasa ka kalli sama, bambancin ka da shi kenan. Sannan kuma ina so in gaya wa Alasan Ado, ni dan autan a Kwankwasiya, ni ne sa'anka a siyasa, ba Injiniya Rabi'u Muhammad Musa Kwankwaso ba. Ya manta lokacin da suke ɗaukar takalmin Injiniya Rabi'u Muhammad Musa Kwankwaso da Kabiru Gaya da Barau Jibrin, duk sun manta da wannan.
Na ɗauka cewa da wancan jagora naka da wancan wanda kake mayarwa da martani ba jam'iyyar su ɗaya ba.
Eh, ba jam'iyyar su ɗaya ba, amma mun taimake shi ya zama mutum. Amma duk idan aka taɓa gwanin mu, wallahi tallahi kowa ya sai mu mai barin wuta irin na siyasa. Ina so kuma in jaddada wa Isa Direba akan ya zo ya janye kalamansa da batanci da ya shi ma da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan kuɗin delegate da kuɗin hotel, su zo su janye kalamansu. In ba su zo sun janye kalamansu ba, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka.
Sai ake ganin cewa idan babu rami, me ya kawo kai hankali da rami?
To abin da yasa na faɗi haka, kasafi ne suka yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba irin jagoran su bane. Ina so kuma in mika godiya ta ta musamman ga jagoran mu mai girma Comrade Aminu Abdulsalamu, ya taimaki matasa ɓangaren civil defense da 'yan sanda da sojoji, ya taimake su a jihar Kano baki ɗaya. Kuma ina godiya ta musamman, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi.
Honorable Idris Ismaila kenan, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Gwarzo. Idan muka koma ɓangaren 'yan yabo kuwa, za mu fara ne da Mansur Haruna Ɗandago, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin ƙaddamar da ayyukan nasarorin da ma'aikatar gona ta samu ƙarƙashin mataimakin gwamnan Kano.
Babu shakka a sha'anin noma, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da bisa jagorancin mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da shi kansa wannan mai girma MD na ma'aikatan NADA Dr. Junaidu, ya yi iya bakin gwararren ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya fitar da mai girma gwamna kunya, ya fitar da mataimakin gwamna kunya, da su kansu SPC SPC da suke wannan guri, musamman KSADP. An yi program da yawa ƙarƙashin Islamic Development, wanda project ne da ya taimaki rayuwar matasa da mata ta ɓangarori daban-daban. Wannan abin alfahari ne inda aka tallafawa akalla matasa da wanda Bankin Musulunci ya tallafa ƙarƙashin KSADP da matasa akalla sama da mutum 14,000 ƙananan manoma waɗanda aka tallafa musu da abubuwan noma domin su dogara da kansu. Haka kuma wanda a wannan rana, ran Alhamis, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari inda ya yi lancin abubuwa da yawa da suka sha'anin noma, wanda mataimakin gwamna ya yi dogon jawabi, wanda ƙarshen jagorancin mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, kwamishinan gona, an samu cikakken nasara da ba a taɓa samu ba a Najeriya. Ba taɓa samun irin wannan nasarar da mai girma mataimakin gwamna ya samu a sha'anin noma ba. Ya yi nasara, mai girma gwamna ya yi bayani. Kuma wannan lancin da aka yi, an yi abubuwa da yawa kamar wanda ya shafi sha'anin noma, inda aka tallafa wa sama da mutum 14,250. An samo su kuma daga different local government 44, wanda Bankin Musulunci da gwamnatin jihar Kano suka haɗu suka tallafa musu, suka ɗauki nauyinsu domin a tallafa musu a sha'anin noma, da miliyoyin naira aka kashe a wannan tsarin, aka ba su jari domin su dogara da kansu a sha'anin noma. Wanda wannan program ya shafi bayan shanu da sauran abubuwa da aka ɗau akalla a wannan sha'ani, shi ma an ɗauki.
Akalla sama da mutum 3,000 wanda su ma an ba su tallafi, an ba su dukkanin kulawa a sha'anin noma domin su dogara da kansu. Kuma matasa daga different local government daban-daban. Abin da mai girma gwamna ya da mataimakin gwamna abu ne da za a taimaka wa matasa da maza da mata, kuma local government 44 cikin.
Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC kuma hadimi ga mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shi ma dai Jamilu Salisu Jammaje na ƙungiyar Barau Maliya Kano South Political Support daga ƙaramar hukumar Tudun Wada ya shigo ne da yaba Honorable Usainu Fasi Bebeji bisa ɗawainiya da yake da mutanensa a gidan Sanata Barau Jibrin.
Ya ɗauki gabaran tiritiri da sauran uzurruka da yake a Kano ta Kudun nan gabaki ɗaya yana ta yi, shine zauna da wancan taro gurin wancan zuwa gurin wannan, duk abin da ya kama kuma yana yi ne akan tafiyar Barau Jibrin Maliya. Bawan Allah nan inda ya ji magana ɗaurin aure, suna, ta'aziyya, jaje, babu inda baya zuwa, kuma yana zuwa ne akan wakilcin Barau Jibrin Maliya. Kuma wannan abun shine muke yaba masa da jajircewarsa akan wannan tafiyar, domin shi mutumin nan ba dare ba rana kawai wannan aikin ya sa a gabansa. Da haka ina kira da mai girma ɗan takarar gwamnanmu Barau Jibrin Maliya akan wannan bawan Allah Honorable Usaini a irin gudunmuwar da yake ba tafiyarsa. Ni Jamilu ina kira ga mutanen Kano gabaki ɗaya, ina ba mu shawara kada mu bar Barau ya kubuce mana a matsayin ɗan takarar gwamna, saboda dalilin shine barin mu Kano ta Kudu gaba ɗaya in na kasan ba ma cikin gwamnati, ba mu san komai akan wannan abun nan ɗin na gwamnati da ake yi ba. Gabaki ɗaya Kano ta Kudu nan local government 16 ɗin nan, duk inda ka je babu garin da zaka je a cikin wayannan gurin a ce ba a san Honorable Usaini Fasi dan birni ba. Rahama Rawu.
Jamilu Salisu Jammaji kenan na jam'iyyar APC. Daga gidan tafiyar siyasar AA Zaura ma dai Ɗahir Ahmad Mai Huddadi ne muka jiyo shi yana wasu bayanai yayin tallafawa wata makarantar Islamiyya da ta gudanar da sauka.
Bisa al'ada irin ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, yakan girmama masarauta, yakan girmama manya, yakan girmama manya-manyan malamai. Ba tare da mun tsawaita ko mun ɓata lokaci ba, yanayi irin na harkar ta makarantu da islamiyu, makarantu ne wanda suke buƙatar tallafi da kuma abubuwa na yau da kullum. Kasancewar irin yanayi na rayuwa da yanayin da ake fama da shi, za a ga makarantun ɗawainiya da hidindimu suna yin yawa. To dole irin yadda masarauta take nuna kulawarta a ɓangaren harkar addini, musamman wannan sha'ani na harkar Alƙur'ani, duk inda aka samu gayyata za ka ga sun amsa gayyata. To irin wannan abun ne yasa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, a bisa koyinsa da mai girma gwamna ta wajen tallafawa ɓangaren ilimi, kamar yadda mai girma gwamna ya ce ilimi kyauta kuma dole, wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura duk inda za a yi wannan sauka ko za a gabatar da wani abu na harkar makaranta, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura baya ƙasa a gwiwa, yana gaggawa wajen ya ga ya isar da saƙo na alkhairi a wannan guri domin ya tura wakilansa in baya nan. Alhamdulillah, yanzu ma abin da yasa bai samu halatta wannan sauka ba, kowa ya san shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya je ƙasar Farisa. To Alhaji Abdulsalam ya samu halatta wannan guri wanda har yanzu bai dawo ba. Wannan ta sa nake wakilta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ba wa wannan makaranta tallafin kuɗi na kimanin naira 200,000, wanda yanzu za mu gabatar da wannan kuɗi ba tare da mun je ko ina ba. Da sunan Allah mai rama mai jin kai, a wannan rana a wannan guri zan ba wannan makaranta kuɗi kimanin 200,000 kamar yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba da damar a bayar domin tallafa wannan makaranta.
Ɗahir Ahmad Mai Wudadi kenan mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, ko da dai za mu karɓi bakuncin Abba na Annabi ne wanda ya shigo yana kare mutuncin Gandujiya, sannan ya kalubalanci hukumar nan ta CPC.
Duk abin da muka ga zai taɓa kima da daraja da muhibba ta gwamnatin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wallahi kowaye duk mukamansa duk girmansa sai mun gaya wa gwamnati don gwamnati ta taka masa birki. Haka siddan za a yi diren mikiya kasuwar Kantin Kwari, talakawa sama da 6,000 a ranar Asabar da ta wuce ba a san da yadda aka yi suka ci abinci ba. Haka kawai an je ana rufe wa mutane shaguna, masu ƙananan kasuwa, masu ƙananan shago, ana kama musu shaguna ana rufewa, ana saka musu kuɗin da su ba su san ma inda za su nemo su ba, ko da gidansu na gado suka siyar. Wannan hukuma ta kwanzuma muna kira ga Dambazau, wannan kasuwa wajibi ne a tsaya a wannan hukuma ta kwanzuma a sa wanda yake da ruwa da tsaki da wurin wanda ya san siye da siyarwa zai iya juya miliyan 1 ta zama miliyan 2.
Amma shikenan kuma sai a zuba wa mutane ido, kowa ya abin da ya ga dama, ba doka ba kuma.
Me aka yi? Inda da dama sai a faɗi dalili.
Kun bincika kun ga ba abin da aka yi?
Inda abin da suka yi sa faɗa mana abin da doka ta ce ya kamata idan kuna so ku aiwatar da abu ba da mikiya za ku yi ba, ku rubuta takarda ku kai. Yanzu a kasuwan Kantin Kwarin nan abin da ya kamata akwai irin jajirtattun mutane wanda suna da goyon bayan.
Al'umma idan aka kai musu takarda, wallahi duk wanda suka kira suka ce ga abin da suke so a yi, za a yi. Irin su Alhaji Adamu Alasan Simple Man, mutumin nan in dai aka kai mai takarda shi kadai, in ka riƙe shi ka same shi, shi shugaban consumer nake wa magana, in ya kira shi ya bashi takarda shi kadai ya ce ga abin da ke wakana, wallahi kaf kasuwan Kantin Kwari babu wanda ba zai ji maganarsa ba, dan shi mutum ne mai daraja, mai goyon bayan al'umma.
Amma hukumar cewa aka yi hukumar kare haƙƙin mai saye da mai sayarwa, ba ka jin cewa wala Allah sun gano akwai wasu 'yan matsaloli ne shi yasa suka je wannan?
To idan da matsala a cikin kasuwar Kantin Kwari, abin da ya kamata sai su rubuta takarda su ba da haƙƙi na fiye hearing. Ina kira ga mai girma gwamna, wayannan mutane da ake rufe musu shago, wallahi azimu masoyanka ne na gaske, za su iya kashe naira miliyan ɗaya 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 har zuwa naira miliyan 200, 300 a kanka. Saboda haka bita da kulli ake musu ta ƙasa.
Abba na Annabi kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga Musa Ahmad ɗan Ganyau, shugaban cibiyar koyar da sana'o'i ta ɗan Ganyau, wanda ya shigo yana yaba wa tsohon mataimakin gwamna Farfesa Hafiz Abubakar bisa ayyuka alkhairi da ya ce yana gudanarwa.
Abubuwan alkhairin da kai wa al'ummar jihar Kano da al'ummar karamar hukumar Gwale da santar Musa Ahmad Ɗan Ganyau. Duk da dai a baya nayi in yunkuri yan karamar hukumar Gwale maza da mata su fito su yaba maka a kafafen yaɗa labarai, kace baka yarda ba, kayi dan Allah, Allah Ubangiji ya baka ladan. To gaskiya gabar ta zo dole in gaya al'ummar jihar Kano da al'ummar karamar hukumar Gwale irin taimakon da kaiwa matasa maza da mata, musamman mai girma Professor Hafizu Abubakar ya samu labarin cewar zan yaya ɗalibai mutum 2,500, ya sa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗauki naira miliyan 1 cash ta hannun Tumfafi. Na je na karɓo naira miliyan 1 nan da Alhaji Yahaya Ja'i, shugaban kamfanin Yaski Global Ventures, da Malama Jamila mai koyar da takalmi jaka a santa ta, da Malama Mubaruka mai koyar da make-up kwalliya. Muka je, mai girma Tumfafi ya ɗauki wannan naira miliyan 1 ya bayar, ce gashi mai girma Sanata Barau Jibrin ya ce a baka ta hannun Professor Hafizu Abubakar domin kai shirye-shiryen bawa matasa maza da mata certificate. Amma sai na ji wani bawan Allah yana cewa Professor Hafizu Abubakar bai taimaki al'umma ba. Duk lokacin da zan yaya ɗalibai duk wata uku uku ko baya gari sai ya kira ni a waya ce ɗan Ganyau, da Allah taimakon da aka saba yi a ci gaba da yin sa, a duba marayu masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke son su koyi sana'o'i, a ɗiba a registration ko sun kai mutum nawa, ka tura da lamba a kawo in tura maka kuɗin nan. Professor ya yi waɗannan abubuwan sun fi mutum 300 ta hannuna.
Amma an bayyana cewar gwamnati ba ta shigowa cikin wannan lamari domin ta baka gudunmawa, kuma ku da kuke ahalin gwamnatin kuna ba ta gudunmawa.
To bari in gaya maka, kaf jihar Kano babu gwamnatin da ta taɓa taimakawa santar Musa Ahmad Dan Yau da naira ɗayanta sai mai girma Professor Hafizu Abubakar yake biyan kuɗaɗensa. Haka kuma yasa mai girma Sanata Barau Jibrin ta hannunsa Professor Hafizu Abubakar ta hannun Tumfafa aka ɗauki naira miliyan 1 aka ba santar Musa Ahmad Dan Yau.
Musa Ahmad ɗan Ganyau kenan na jam'iyyar APC. Daga karamar hukumar birni da kewaye kuwa, ɗan majalisar ne Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya kawo wani katafaren gini na koyon sana'o'i da ake kira Acquisition Center a mazaɓar Sharaɗa. Har ma yayin aikin muka jiyo shugaban jam'iyyar APC Honorable Ahmad Haruna Zagona jawabi yayin ƙaddamar da aikin.
A yau wannan rana da muka zo wannan wuri ta mazaɓar Sharaɗa akan wannan katafaren gini na koyon sana'o'i wanda majalisar ƙasa ta saka a bajar ta hannun Shaban Ibrahim Sharaɗa, kuma aka amince da wannan kuɗi, kuma ya nemi ma'aikatar Works and Housing ta ƙasa akan da tabbatar da ta yi wannan katafaren gini. To wannan zane da kuka gani, duk wanda ya gani zai ga turawa suna yawo a jikin wannan zane. Wannan ya tabbata kenan a inda aka ɗauko zanen nan, ku kun san a wata ƙasa ce wadda ta ci gaba take inganta mutane da yadda suke koyon sana'o'i. Saboda wannan kaɗai da kuke gani ya kamata mutane san cewa koya sana'o'i mai girma ɗan majalisar tarayya Shaban Ibrahim Sharaɗa kawo ba wai abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne ƙarami ba. Domin duk wanda ya ga wannan zane ya ga irin kuɗin da za a kashe akalla miliyan 100 akan wannan gini tare da kayan aiki, to ya kamata a ce mutanen Kano Municipal da mutanen jihar Kano ma sun yi koyi da halaye ina Shaban Ibrahim Sharaɗa. Ba kowa ne yake tuna mazaɓarsa ba, ba kowa ne yake zuwa cikin mazaɓarsa ba, ba kowa ne yake kawo aikace aikace ba. Wanda ya kawo abin da ya kamata a yi sai a ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode maka. Wannan tsayuwar da muka yi a yau ba ƙaramin nasara ba ce ga 'yan mazaɓar Kano Municipal, ba ƙaramin alkhairi ba ne irin ga 'yan mazaɓar Kano Municipal. Ya faɗi ayyuka da yawa waɗanda aka yi da wanda za a yi da wanda ake sa rai za a yi. To irin wannan idan har mutum zai zo ya kawo irin wannan katafaren aiki a nuna gurin da za a yi shi, ya tafi ya zarci ya buɗe wani kuma ko ya ƙaddamar da wani, to waɗanda duk ba sa ba shi goyon baya ya kamata ku tambayi imanin su ga cigaban mutane.
Honorable Ahmadu Haruna Zago kenan wanda kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa na bayyana dalilan kawo aikin koyar da sana'o'in a wannan yanki.
Wannan Shi ne Skill Acquisition Center da lokacin da na ci zaɓe, mai girma gwamna ya zo wurin taron taya ni murna, na yi alkawarin zan gina Skill Acquisition Center ta kusan naira miliyan 100 daga gini zuwa kayan da za a sanya. Lokaci ya yi muka sanya a kasafin farko na majalisa, Federal Ministry of Works ta ba da kuɗi da za a zo a yi wannan aiki. Amma tun daga lokacin muke neman wajen da za a zo a samu a yi wa al'umma aiki, duk an yanke wannan wurare. Daga baya da shawarar al'umma muka gano wannan waje cewa waje ne na al'umma, duk da ko da na al'umma ne na gwamnati ne, amma gwamnati tun a wancan lokacin kusan shekara 30 ta mallaka wa al'ummar Sharaɗa wannan waje a matsayin kadarar su su yi abin da ya dace. Daga lokacin da na hango wasu daga cikin jami'an ƙaramar hukuma sun zo da daddare, an ɗauko tape da torchlight ana haskawa, muka ce to wannan wurin ya kusa ya zama gawa. Kafin a karɓi kuɗin wurin ya kamata a zo a yi wa al'umma aiki. Muka ruga muka tafi Federal Ministry of Works, aka ce a zo a yi Skill Acquisition Center, aka ɗauko babban aiki, ga hotunansa ana gani, za a ringa koya mutane sana'a da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Nake so mu nemi izini da tabarraki na shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano a madadin bakwai da ta haura 700 a jihar Kano a mutunci da daraja zai kaddamar da wannan aiki. Daga nan kuma za mu tafi masallacin Sharaɗa a kaddamar da aikin titi na road network da aka ware kuɗi sama da biliyan 1 da za a yi wa al'ummar mazaɓar Sharaɗa da wasu sassa na ƙaramar hukumar birni titina.
Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kenan mai wakiltar ƙaramar hukumar birni da kewaye. Daga ƙaramar hukumar Kumbotso ma haka abin yake, domin kuwa mun jiyo dattawan mazabar Dan Maliki ne waɗanda suka kai ziyarar godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garba Ƙauye Farawa bisa baiwa ɗan mazaɓar Ado Mai Rodi mukamin supervisory councilor a ƙaramar hukumar. Har ma yayin ziyarar muka jiyo Alhaji Ado Rodi na tabbatar masa da irin gudunmawar da zai bashi.
Mai girma ciyaman, kullum zan yi koyi da kai a wannan kujera. Kullum kana nuna mana cewa kuɗin Kumbotso na 'yan Kumbotso ne. Mai girma ciyaman, zan shiga wannan ofis ba don kuɗin da zan samu ba. Kamar idan naga kana cika kuɗi a duk lokacin da za a yi albashi, zan cika kuɗi a aljihuna. Mai girma ciyaman, za ka same ni mai riƙon amana. Ban zo gurin nan don na tara wani abin duniya ba. Ko da Kumbotso sabuwa da muka kafa ta, mun kafa ta ne domin kana taimakon al'umma, kana bawa dukkanin 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso haƙƙinsu. Kullum kana rantsuwa in dai kwaban 'yan Kumbotso za a ɗauka, Allah ya sa a cire ka. Ni ma Ado Rodi Dan Maliki, in dai na je wannan kujera dan na ɗauki naira 1 ta ƙaramar hukumar Kumbotso, Allah ya sa a cire ni. Da duk abin da nake da shi a rayuwa da na sauran abokaina, abokan gwagwarmaya, zan yi ƙoƙari ko babu a guna zaranta a gurin abokan arziki. Mu da muke tare da Yangu Maloniya, wani abu ba zai gagare mu ba. Mai girma ciyaman, za ka same mu masu gaskiya, masu riƙon amana, za ka same mu kafin ka ce ma mu yi alkhairi mun yi.
Kammala jawabin Alhaji Ado Rodi ke da wuya muka jo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garba Ƙauye Farawa na nasa jawabin.
Muna fata za ka yi aiki tukuru, taimakawa al'umma. Ina tabbatar maka wannan aiki da za ka yi, Allah subhanahu wataala ne kadai zai biya ka. Wani ɗan adam ko ƙaramar hukuma ba za ta iya biyan ka abin da za ka yi ba. Ka yadda za ka yi ibada ne, ba aikin Allah za ka yi kuma Allah ya isar maka. Kai ɗan kasuwa ne, ina tabbatar maka idan ka tsaya ka riƙe amana, ka riƙe amana tsakaninka da Allah, ka hidimta mutane tsakaninka da Allah, ka karrama mutane kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ya karrama ɗan adam, kai kamun kafa da wannan, ina tabbatar maka za ka ga abin da zai faru a kasuwancinka. Muna fata za ka yi koyi da wannan kuma za ka taimaka wa mutane. A ƙarshe muna gode mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma duka wannan dama ake wannan aiki. Muna gode mai girma shugaban jam'iyya na jiha, kuma muna taya shi murna, kuma muna tare da shi, dan sarki jikan sarki. Muna gode mai girma kwamishina, babban kwamandan mu, gwamnan mai girma, fata yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Honorable Hassan Garba Ƙauye Farawa kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala.
A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.